Gudun Gara, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Dalilin da ya sa na shirya mata ƙarya kenan bayan rabuwarmu akan ba ni da lafiya. Na san yadda take so na, dole za ta damu da halin da nake ciki, balle yadda nake magana a wancan lokacin, kamar raina zai rabu da jikina. Sai da na tabbatar na ɗaga mata hankali, na yi iya dabarar da zan yi domin ta zo ta same ni. Plan ɗina kuwa ya yi aiki. Sai dai kafin zuwanta na nemi maganin barci na ajiye, domin na yi alƙawarin dole in ta zo na san duk hikimar da zan yi ta sha maganin nan. Sadda ta zo ta same ni a mawuyacin hali. Ta yi duk iya ƙoƙarinta ta ba ni kulawa daidai gwargwadon iyawarta. Haka na yi pretending kamar ciwon ya lafa. Haka na fakaici idonta na jefa maganin barci cikin bottle water da ke kan tebul ɗin. Da na lura ta fara samun natsuwa tunda ta ga cewa ciwon nawa ya fara sauka, ya sa na yi amfani da dabarata na ce mata, "Babe, ya kamata ki sha ruwa ke ma ko za ki ji sanyi. Na ga kamar har zufa kike yi, sannu da ƙoƙari baby na." Cikin hikima na miƙa mata ruwan, ta kuwa karɓa ta sha. Har wani ajiyar zuciya ne saboda farin cikin ganin ta sha ruwan. Bayan kamar minti 3 na ga tana hamma, amma sai ta miƙe da zummar tafiya gida. Sanin cewa ko ta tafi barci za ta yi a hanya ya sa cikin salo da yaudara na ƙara narke murya ina faɗin tare da kamo hannunta, "Babe, shi kenan yanzu za ki tafi ki bar ni?" Nan ta nuna mini magariba ya kusanto, kar a yi mata faɗa a gida. Hakan ya sa na jawo ta jikina na fara kissing ɗinta passionately, knowing that ba za ta iya musu ga hakan ba. Nan na shiga kissing ɗinta. Kafin wani lokaci barci ya yi awon gaba da ita. Ganin ta yi barci ya sa na samu damar ƙoƙarin aiwatar da nufina a kanta. Amma kash, sadda na yi ƙoƙarin tursasa kaina gare ta sai na gane sam ba hanyar da zan iya shiga. Ganin hakan ya sa kawai na ɗan yi wasa da wajen har na samu natsuwa, tare da farin cikin tabbas wannan ce matar da zan aura. Hakan ya sa na yi hugging ɗinta so tight. Muka ci gaba da barci har sadda ta farka sakamakon kiran wayarta da ake ta yi ba ƙaƙƙautawa. Bayan wannan haɗuwar namu ne kuma ta zo mini da mummunan zancen cewa tana da ciki. Ni kuma a lokacin babu abin da ya zo raina sai tunanin kawai cin amana ta ta yi. Ta biye wani ya lallaɓa ta ya yi mata ciki, take son ɗaura min. Tunda a iya sani na ban taɓa yi mata wani abu ba. Dole ba don ta so ba ta bani labarin duk abin da ya faru. Sannan ya ɗaura da, "Na san ba abu mai daɗi ba ne Hafsa, duk da kin ce ba ki son jin abin da ya faru. Amma sanin cewa haƙƙi ne a kaina wanda ya dace na sauke, dole ya sa na faɗa miki wannan labarin. Sai dai ni kuma na biye zuciyata na yi miki hukunci a kan abin da ba ki da masaniya a kai, wanda ba haka ya kamata na yi ba. Don Allah don girman ma'aiki ki yafe min ko na samu sauƙin ciwon abin da na aikata miki. Tabbas na san na zalunce ki, amma don Allah ki yi haƙuri, na ga sakayya. Don Allah Hafsa ki yafe min." Kuka sosai na fashe masa tun da ya ɗauko wannan maganar. Hawaye sauka kawai yake shar-shar a idanuwana, sai da ya kai ƙarshe har da saka gwiwarsa a ƙasa ya haɗe hannayensa duka biyu yana neman gafararta. Ban san sadda na ce, "Faruk, dama kai azzalumi ne ban sani ba, dama kai mugu ne, abin da ka aikata min kenan. Amma Faruk, haka ka rufe idonka ka ci mutuncina. Abin da ka manta ne kawai baka faɗa mini ba, wanda ni kaina tunanin duniyar nan na yi ta yi domin ganin yadda aka yi na samu ciki, amma haka ka juya min baya, bayan ka san kalar muguntar da ka aikata a gare ni. Ka cuci kanka Faruk, Faruk, ka cuci kanka baka cuce ni ba. Mugu azzalumi kawai, sai Allah ya saka mini." Cikin kuka sosai nake maganar, domin abin ya yi mini zafi. Ashe abin da Faruk ya aikata mini kenan. Ashe muguntar da ya yi mini kenan. Yanzu da a ce cikin nan bai zube ba da ban san makomar rayuwata ba. Da ba ni ba aure, karatuna da shi kenan babu shi. Duk wani maƙarfina da ya durƙushe shi saboda dalilin Faruk, dalilin zalunci. Babu mai fahimtata, kowa laifin a kaina zai ɗaura. Kuka sosai nake ina zuba masa Allah ya isa. Yanda nake kuka ina mishi Allah ya isa ba ƙaramin shiga jikinsa hakan yake ba. Don haka ya ƙara cewa, "Hafsa, don Allah ki bar wannan kukan, ba na son ganin wannan hawayen naki. Don Allah ki daina, please ki yi haƙuri. Na san na yi miki ba daidai ba, Amma ni ma cikin rashin sani ya sa na aikata haka, don Allah ki yi haƙuri. Na faɗa zuciyarsa babu daɗi, don ana iya jiyo hakan daga muryarsa. Ina son na share mata hawayen da take amma ina tsoron kai hannuna jikinta, ban san abin da zai biyo baya ba, don marin da ta yi mini ɗazun ba ƙaramin shiga ta yi ba. Daurewa kawai na yi, Faruk ya ce a cikin ransa. Tsabar yadda zuciyata take ƙuna ƙarshe kiran Fati na yi a waya. Muryata a dashe na ce, "Fati, zan koma ɗaki, kaina yana ciwo, ko karatun na san ba zan iya ba, sai kin dawo kawai." Da to ta amsa na yanke wayar, ban ko tsaya bin ta kansu ba da suke yi min magana daga shi har abokin nasa. Na yi banza da su na wuce hostel, ina haɗawa har da ɗan gudu. Lokacin da na shigo ɗakinmu na ci sa'a ba kowa, lokacin karatu ne kowa yana class. Hakan ya sa na samu dama na haye gado na kwanta, ina ci gaba da kukana. Ban san mintuna nawa na yi ina kuka ba, daga ƙarshe na ɗaga waya na kira Umma, duk da sanin dare ne amma na san za ta ɗaga, muryarta kawai nake son ji, domin shi ne zai rage mini raɗaɗin da zuciyata ke ciki. Na yi kiran lambar ta ta yi picking, sai dai kamar barci take yanda na ji voice ɗin nata, inda ta ce, "Hello Hafsa, har kin gama karatun ne? Ko ba ki je class ɗin ba ne yau?" Na ba ta amsa, "A'a Umma, na je yanzun ma na dawo, ba na jin daɗi ne, shi ne na dawo na kwanta. Na kira ne ki yi mini addu'a Umma." Maganar ƙarshe har da hawaye ya sake sauko mini. Jin muryar Umma na yi tana cewa, "Subhanallahi, Hafsa, ya kamar kuka kike yi? Mene ne, jikin ne ko wani abin aka yi miki?" Umma ta tambaya da damuwa don ta san ni ma'abociyar yawan kuka ne. Komin ƙanƙantar abu ina jan hanci irin ta mai kuka na ce, "Ba kuka nake ba Umma, cikin ne dai ya ɗan dame ni, ga kuma mura saboda fankar da na sha, amma na sha maganin ciwon cikin ma zan kwanta ne, na ce bari na kira ki." Umma ta ce, "To shi kenan, Allah ya yi miki albarka, Allah kuma ya kawo miki sauƙin wannan ciwo, ke ma ki huta." "Amin Ummata, na gode." Na faɗa da jin daɗi sannan muka yi sallama. Damuwa ta kashi 60 na neme ta na rasa. Wayar da na yi da Umma ya wanke mini zuciya. Ban ma ƙaunar na tuna komai, sanin zan iya kwanciya tunani ma ya addabe ni, ya sa na yi wa Yaya text cewa na gama karatun ga ni na dawo ɗaki, don dama yana nan yana jira na, sai na dawo mu yi waya. Ko minti 5 bai yi ba sai ga kiran shi. Mun daɗe muna waya kafin muka yi sallama na samu barci ya ɗauke ni. Semester ta yi nisa, duk wani CA mun yi covering saura exam, wanda shi ma saura kwana 10 a fara exams ɗin. Don haka karatu muke sosai ba wasa. Final year kowa na gudun samun matsala. Kullum ni da Fati muke zuwa karatu, ba mu da wani lokaci sai cin abinci sai sallah. Dama ba friend muka cika ba, daga ni sai ita komai tare muke yi. A haka har exam ya ƙaraso. Exam ɗinmu shi ne farko a timetable, don haka da wuri za mu gama mu. Wata ranar Tuesday na fito exam kenan wanda kuma shi ne last paper ta. Bayan na koma hostel na kwanta don a gajiye nake. Yanzu ba laifi muna ɗan shiri sama-sama da maƙotanmu, ba kamar su Zee da muka yi zama kamar maƙiya ba. Maƙotan namu kuma namesake ɗita ce ta ce, "Nimsi, na gama abinci na zuba miki ko za ki sauko mu ci?" Na ce, "La Nimsi, wallahi a ƙoshe nake, sai dai ko anjima, kin san anxiety exam bai gama sakina ba." Na faɗi maganar da murmushi a kan fuskata. Ta ce, "To shi kenan Nimsi, Allah ya kai mu, Allah ya ba mu sa'a duka. Gara ku ma ai kun gama, kuma ajin ƙarshe kuke." Ta yi maganar kamar mai shirin kuka, don na lura ita ma akwai shagwaɓa irina. Don haka na ce, "Kai Nimsi, ai ku ma kamar yau ne za ku zo final year ɗin, har ma ku gama ku manta." Don 200 level take, amma tana da kirki sosai, kuma ba girmanta na yi ba, ƙila ma ta girme ni, ko da ba da yawa ba. "Amin," ta ce sannan ta ci gaba da cin abincinta, ni kuma na gyara kwanciyata. Ban ko yi minti 20 ba na fara barci ba kiran Yaya Mubarak ya shigo. Vibrating da wayar take ya sa na tashi daga barcin da ya fara kwasata na ɗago wayar. Murmushi ne ya suɓuce min ganin mai kiran. Picking na yi na kara a kunnena. Mun ɗan jima muna waya kafin muka yi sallama, na kwanta barci. Bayan da na farka na kira Umma na gaishe ta sannan na sanar mata na gama exam yau, amma zan tafi gidan Kawu Ali na yi kwana 2 kafin na dawo. Amma sai Umma ta ce, "Kwana 3 za ki yi ki dawo Hafsa. Kin ga babanku ya riga ya ce kina gama exam za a saka date ɗin bikin nan. To na san ba wani time mai tsayi ba ne."
In kika je kika gaishe su kwana 3 sai ki taho kawai, kin ji ko? Na ce to Umma. Umma ta ce yauwa, Allah ya yi miki albarka, Allah ya ba da sa'a. Na ce amin. Muka yi sallama. Duk sai na ji jikina ya mutu, jin wai za a saka time. Watsar da zancen ne na kira Hauwa'u, ita ma muka gaisa tana ta zuba min shaƙiyanci, tana tsokana ta da amarya. Amsa ta nake da ya son ranki 'yar is. Hauwa ta ce ai na daɗe da sanin aure kike so mayya. Na ce ki rantse Hauwa ke ma ba kya so, balle wa ma zai ce ba ya son aure, ai sai dai in ba shi da masoyi. Na ga ke ma da Habibinki soyayyar kuke kwasa, sannan ai don kun yi auren kuke soyayyar, in ba haka ba ku rabu mana. Na ƙarashe ina fari da ido ina juya baki kamar tana ganina. Hauwa ta ce shegiya, ba abin da zai raba ni da Aminu sai mutuwa insha Allah. Ba 'yan mun yi jikoki ma yauwa. Wata irin dariya na saka ina faɗin sannu kaka Hauwa. A abin naku azimun ne to Allah amin. Allah ya amshi bakinki. Na ce cikin dariya. Muka gama tsokanar juna muka yi sallama. Abuja. Sai da Yaya Mubarak ya je ya ɗauki Kamal a airport suna tafe suna ɗan taɓa hira, sannan suka ɗauko hirar rashin kirkin da iyayen yarinyar da yake nema suka mishi. Nan Mubarak ya dube sa tare da dafa shi ya ce, abokina, kar ka damu da abin da mutanen nan suka maka, dama can ƙananan mutane ne. Insha Allahu Allah zai baka wacce tafi Aisha mai ƙaunar ka ma fiye da Aisha. Kuma ni fa duka abin da ya faru nan ban ga laifin kowa ba sai ita, domin da ta jajirce ta nuna kai take so ai ba za a sa ta dole ba. Dama kawai ita ɗin ta yi niyyar yaudarar ka ne. Ya ƙarashe maganar da nuna jin haushinsa. Kamal da ya sauke numfashi ya dubi Mubarak ya ce, abokina, ai baka san wani abu ba, dama laifi ai na Aisha ne. Ita ta fara wulaƙanta ni, iyayenta kuma da ba su kasance masu dattako ba suka biye ta. Amma da na ga abin da rainin hankali ba gashi na rabar musu da yarinya ba kuma ina ci gaba da rayuwa. Ai ba lokacin da zan tsaya ɓata raina akan wanda bai damu da ni ba. Tunda ta zaɓi wancan fine, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Sadakin ma ba zan amsa ba, na ce na yafe musu, su ne a ƙasa. Ya yi maganar da ɗaci a muryar shi. Kai kawai Mubarak ya girgiza tare da faɗin Allah shi kyauta. Kamal ya amsa da amin. Haka har suka iso asibiti suna ta hirarsu cikin natsuwa. Sai da ya fakin suka sauka tare suka shiga har cikin asibitin. Domin still akwai aikin da bai ƙarasa ba, ya fita don haka ya wuce cikin ward, Kamal kuma ya amshi makullin ofis ɗin ya shiga. Suna zaune ofis suna hira. Mubarak ya ce knocking aka yi. Mubarak ya ce yes, come in. Kamal da ya zura wa ƙofar shigowa ido kamar dama yana jiran zuwan wani, daidai inda ta buɗe ƙofar bakinta ɗauke da sallama, yayin da idonsu ya sarƙe a na juna. Cikin da abin da bai fi sakan 5 ba ta yi maza ta janye idonta daga kallonsa, yayin da bugun zuciyarsu ya sauya a tare. Cikin kamewa da ƙwarewa ta daidaita natsuwarta tare da gaishe sa, yayin da shi kuma ya some a kallon.